Daidai ta faɗa. To ku likitoci, in kun ce maganin gargajiya ba shi da kyau, ku tsaya ku saurare mu. Kun yi saurare mu? Na ce kai, in babanka mai maganin gargajiya ne, ya yi ciniki, ya samu kuɗi, ya kai ka kayi makarantar bature, sai kuma ka ce babanka ba shi da. Akwai lokacin ina gaya mutane, mun je za mu yi wannan council, za mu duba takardar da za a yi muku council, aka ɗauke mu aka je Enugu. Ka san ban san ma an je Enugu ba, sai washe gari aka ce min Enugu. Na ce an ce binci guda 10 suna zancen wayar da za su tafi da maganin gargajiya. Is it possible? It's not possible. Baka san abun ba. To shi wanda yake leader din, chairman din wurin, wani Dr. Giyo, sai ya ce da aka ce masu maganin gargajiya akwai masu unguwar akwai masu wanzamai, akwai masu kaciya. Sarkin aska, ka san me ya ce mu? Da na ce muna ce eh, duk waɗannan kowa za a ba su. No, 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 bari ce inda ya faɗa ba. No, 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 let them go, let them go, let them, they cannot touch anybody, kar su wa kowa kaciya. Da na ga yayi haka, sai na kalle shi, na ce, "Sir, bari maka tambaya, ka yi haƙuri." Na ce, "Na san dai kayi shekara 64." Na ce, "Waye maka kaciya?" Wallahi na ce mishi, saboda na san lokacin da ya girma ba a fara ba da maganin bature ba. To waye a ƙauyensu na Benue ya masa kaciya? Na ce ku fahimce su, ku gane abin da suke yi. Yadda China, in kun je China, suna takama da masu maganin gargajiyarsu. Akwai turancin da suke cewa, "We do not ignore our barefoot doctors. They are the basis of our information." Fassara musu, hajiya, don ku ji wannan magana ku riƙe ta.
Mu ba mu manta da likitocinmu masu tafiya ba takalmi ba, saboda su ne tushen maganinmu na asali.
Shi yasa suke haɗuwa da su su zauna. Dole na ce sai kun yi turanci? Turanci yaran ku ne? A China yaran su suke yi. Akwai professors, akwai PhD. Yau in ka kawo musu littafin turanci, gobe sun fassara shi cikin China, saboda suna so mutanen su su gane. Amma ga su nan sun san me suke yi, sun ɗauki darajar masu maganin gargajiyarsu. Duk taimakon da kai gwamnati ce ma take musu wani abu. To amma kaga mun gwamnatin ba haka ba ne, sai ku yi haƙuri, sannu sannu ne, watakila nan gaba za a yi haka. To kaga su sun daraja nasu. Abin da nake gaya mutanen mu kenan. Na ce mun ji na bature, mun karanta na bature, to me namu? Mu ma mu gyara namu. Ni da na je na karanta maganin bature na pharmacy, duk abin da koya mun, yadda zan jira magani ya zo daga Ingila, yadda zan jira magani ya zo daga America, in ba mutane ci haba. Ba zan gyara na gida ba, in sarrafa shi ne da shi ma ya zama na baturen, shi baturen ya zo ya yi. Ai haka ya kamata. Kuma ku yaƙin da muke muku, na ce to ku practitioners, in an yi tsari, in an muku board, yawancin ku da kuke ƙauyuka, to ba akwai primary health cares ba? Waɗansu su ai ba kowa a ciki. To a gyara, a gyara shi, sai a nemi masu maganin gargajiya, ko a ce kai ne Malam Ɗahiru, ga aikin ka wannan, amma ka kai wannan ka miƙa na bature. To haka za a yi, kowa yana ƙoƙarinsa. To abin da ya kamata kenan. To saboda haka zuwa kanan da kuma bayanin da muka yi, mun ji daɗi. Duk inda muka je an karɓe mu hannu biyu. Jiya muna ma'aikatan lafiya, dama ka san duk inda ka je ma'aikatan lafiya za ka ga an taru da likitoci su yi magana. Kowa ba haka ba? Jiya muka gaya musu, nace ƙarya ne wani a cikin ku ya ce bai taɓa shan maganin gargajiya ba. In bai sha ba, wani nasa ya sha. In bai sha ba, ya sha a nono. Saboda haka ya kamata mu daina jin wannan kunya, mu zo mu gyara namu, mu taimaka masu maganin gargajiya. Abu daidai inda doka, ku bi doka, ku sani. Kuma yanzu ana ba wai maganin gargajiya ba, akwai waɗansu magungunan da suke zuwa sun fito. Akwai Islamic medicine, prophetic medicine. Muhammad sallallahu alaihi wasallam me ya ce? In cuta na saukowa, magani na tare da ita. Saboda wanda suka karɓa suka je suka karanta Islamic medicine, su ma suna da ɓangaren gudunmuwarsu da za su bayar.
Mai ƙarfi, sai a zo a gane su, a yi tsari da su, a san me suke yi, a samu shugabansu wanda shi ne yake cikin wannan council da muka faɗa. Akwai wanda za a ce na masu maganin gargajiya, kuma akwai wanda za a ce na camp, wanda irin Islamic medicine su complete su acupuncture, duk waɗansu ku da suke karanta sun sani. So kowanne yana da nasa, kuma kowanne yana da darajarsa. Ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta Lafiya ne ta ce ta yarda da ɓangare guda uku na tafiyar da kiwon lafiya. Na ɗaya, na bature, mun yadda dole kowa zai je asibiti. Na biyu, ta ce ta yadda da asalin maganin gargajiya na ƙasa, tunda a cikin kashi 100, kashi 70 suna zuwa. Kuma ta ce ta yadda da bakon maganin da ba ko maganin bature ba ko ta gargajiya. To shi ne kuka ji ana ce complementary and alternative medicine. Acupuncture maganin gargajiya ce a China, amma in ta zo nan ta zama complementary. To kaga su Chinese sun sarrafa acupuncture, sun gyara ta, shi isa yanzu. To mutanen mu da na ƙaho suna ina? To ai ƙaho ne waɗansu ɓangaren suna kira masturbation a China. To mun sarrafa naman ma ce ƙaho, sai a zo a zauna ya za a mai da shi yayi kyau. Abin da ya kamata kenan, saboda dole ba za mu yadda gargajiyar mu ba. Kuma abin da ba ku sani ba, ya jiya nake gaya history and culture, Your Majesty, na ce ki san cewa ba wai kawai ku rijistar masu maganin gargajiya ba, akwai ɓangaren da muke cewa, I don't know, you have to explain it, intellectual property right. Do you know how to explain it? Yes. Tell them their right. Yes, it's their right.
Intellectual property right shine hakkin mallaka. Hakkin mallaka na wato abubuwan da muke da su na gargajiya na asali, misali kamar bori. Bori hakkin mallakan mu ne Hausawa. Wani sai ya hau bori zai ba da magani. To wannan borin da bature zai zo ya kalla ya sha'awa, hakkin mallakan mu ne da sai an biya mu wani abu ya kamata a yi shi.
To kun ga dalili ko? Culture ga ta nan, culture ko meye tana da ma'ana da za ta bashi. To kun gani yanzu mai bori sai ku ce borin banza yake yi. To bature zai saye wannan borin. To kuna da haƙƙin mallaka, a biya ku wannan kuɗin borin, kuma a zo a biya ku kuɗin. To shine culture. Ko kin ɗebi mutane sun je suna rawa a can ƙasar waje, ku ce culture ɗinmu ne, nawa ne wannan za a biya? Shi isa ake cewa masu history and culture bureau ɓangaren ku ne, al'adar ku ce, dole a tafi da ita. Ba za ka ce mutum ya daina al'adarsa ba, ba zai yiwu ba. Saboda 'ya'yanmu su zo ba su da al'ada, ai ba shi da amfani. Mu ma iyayenmu sun koya mana al'ada. To shi sa kuga wannan kuma daɗin da muka ji jiya, muna dan Allah muna wa shi gwamnan jihar Kano da mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf, muna musu Gawuna, muna musu godiya. Jiya sun karɓe mu da hannu biyu, kuma ya tabbatar. Ok, to shi kenan, mun ji daɗin zuwa tunda akwai mai wakiltarsa a nan, shi zai bayani. Amma mun ji daɗi, duk abin da kuke so insha Allahu zai tabbatar. To magana ta guda ɗaya da zan muku, in jiki ya ji kunne sai ku je ku haɗa kanku, ku haɗa kanku, ku rage son mulkin nan naku, ku haɗa kanku, mulkin ku, ku san yadda za ku yi. In ana magana a ce da a zo da ɗaya, murya ɗaya, ba wannan ya ce shine yaƙin kaza shine. To duk abin da kuke, nawa kuke samu da Allah? Amma in kuka zo da baki ɗaya, to saurin yi muku abubuwan da kuke so, wanda gwamnatin nan tana jin daɗi, za ta tafi da ku. To gaskiya ku haɗa kanku. Kuma ni ba zan daina ba, ku yi haƙuri maza, kun san ni mace ce. Mata, ina muku salamu alaikum. To ai na gaishe ku, na muku me zan muku kuma mazan matan. Muna matukan farin ciki da ganin ku. Kuma ku ɓangaren samu fili ko insha Allah muna binta ne da alƙawarin da ta yi, za a samu fili ko kuma za ta yi magana a yi ƙoƙari a baku fili inda za ku yi shuke-shuke. Shi isa ta ɗauki Fanna ta ce a bata dan Fanna da ta yi magana a gabanta. Shi ne sai ta ce to ɓangaren harkar mata na shuke-shuke ga Fanna ta yi magana ta Ce ta kawo korafin mata, to ita za ta wakilci wannan ɓangaren. A tabbatar mata kun haɗa kanku, in harkar shuke-shuke ya zo, ku daɗa haɗa kanku. To ni, my colleagues, can you come for
Wasa ki farar dabara ce, samun ki gare mu riba ce, to in ne magana
Ya isa, mun gode. Murna ne kawai muke so mu nuna muku. To waɗannan kun ga tawagarta da na zo da su wannan.
Maryam Usman, pharmacist. Aisha Ibrahim, pharmacist.
Mr. Uja, the driver.
Kuma ina so gaya muku, minista ya ce don ya tabbatar da cewa an samu kyakkyawan fahimta tsakanin masu maganin gargajiya ta Kano da kuma Ministry of Health, ya ce a yi ƙoƙari a samu coordinator wanda za ta riƙa shiga tsakani, ko wani bayani ne ko wani taro ana neman ta, za ta zo ta ji taro, ta ji me ake ciki, ta kawo korafin ku ta ministry, ta zo. Sai aka ce to a bawa Maryam. To shi sa kun ga yanzu ma duk bayanin da ta yi muku kun fahimta. Kuma saboda haka ita gata nan, ita ce tsakanin ku as coordinator da ministry. Duk korafin ku da association ɗinku, already mun gane shi Dr. Nasir, mun gane SSA, shi dama ba a ce komai, an ce shi kansa magani ne. Yana iya ƙoƙarinsa ƙwarai da gaske, yana iya ƙoƙarinsa, kuma Allah ya saka mishi, Allah ya bashi ƙarfin da zai ci gaba. Ina jin wannan ɗan bayani na. Na gode muku, na gode muku, Allah saka muku da
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan ita ce mama. Sai ranka daɗe, yanzu an ce mu daina cewa kanmu dafta, sai dai mu ce TMP Harun Muhammad Sani Ibn Sina, babban kwamandan Hizba na jihar Kano, wanda shi ne wato farkon SA na masu maganin gargajiya a jihar Kano, kuma mai maganin gargajiya ne ɓangaren Islamic chemist. Ina da cibiya mai suna Ibn Sina. Ibn Sina kun san matsayinsa a maganin gargajiya a cikin likitoci musulmi, shi isa ya sa cibiyarsa suna Ibn Sina. Duk wani yare na maganin gargajiya ya iya, kuma ya san masu maganin gargajiya, kuma kun san shi. To yanzu kuma ga shi Allah ya kawo shi ne wakili mai girma gwamna, shi zai mana jawabi a nan gurin yanzu insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. الحمد لله، الحمد لله حمدا حمدا، والشكر على الله شكرا شكرا. اللهم لك الحمد كله، لك الملك كله، بيدك الخير كله، إليك يرجع الأمر كله، علانيته والسر. لك الحمد حتى ترضى، لك الحمد إذا رضيت، لك الحمد بعد رضا، لك الحمد على كل حال، لك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالإسلام، لك الحمد بالمال والأهل والمعافاة. أما بعد, mai girma shugaba, wanda suna zan iya cewa ne zan ce sarkin yaƙin masu magungunan gargajiya ta ƙasa yankin arewa, ko kuma zan ce makogwaran masu magungunan gargajiya ta ƙasa, ko kuma in ce mama inuwa ta maganin gargajiya ta ƙasa. Ga Profesa ƙwaryan wanda suke tare da ita, ga manyan Masu magungunan gargajiya da kuma na zamani wanda take ɗauke da su wakilai tun daga wato faɗin ƙasar Najeriya, daular Najeriya. Mai girma SSA, wanda shi ne karo na biyu wanda yake wakiltar mai girma gwamna a harkar magungunan gargajiya a nan jihar Kano, Dr. Hamisu Kibiya. Mai girma shugabar wannan gida, wanda a sahale wasu suka bamu wannan dama darakta na gudanar da wannan taro. Masu girma sarakuna da shugabanni, wanda alhamdulillah in na fara lissafa muku tun daga sarkin maganin gargajiya gaba ɗaya na jihar Kano, gashi ina gani, da sarkin askar maganin gargajiya gaba ɗaya, gashi ina gani, da sarkin ruwa na masu magungunan gargajiya, gashi ina gani, da sarkin mayu na masu magungunan gargajiya, gashi ina gani, da sarkin bori na masu magungunan gargajiya, gashi muna gani, da unguwar zoma ta masu magungunan gargajiya, gashi ina gani, da 90 MP wanda yanzu an koma yawwa, su ma gasu ina gani, da yan siba su ma gasu ina gani, da masu yan Islamic chemist gasu su ma ina gani, da sarkin ruwa na masu magungunan gargajiya gasu ina gani, sarkin taurin magungunan gargajiya shi ma gashi ina gani. Dukkanin sarakuna yau sun haɗu a wannan taro. Saboda haka duk wanda kuke ji yana tutiya da masu magungunan gargajiya, ko daga jin na faɗe su kun san ni ma na rantso layi, kuma gaba ɗaya mutane na ne, na zauna da su tsawon shekaru 4. Ga sarkin baka maganin gargajiya, sai ragowa sarkin shimfiɗan magani, gaskiya ne, an suna nan da yawa. Ga sarkin gargawa ta alama albarka, sarkin gargawa magungunan gargajiya, a turo mun sauran duk suna nan, don sun kai kusan 20. Ga ciyamomi gaba ɗaya da masu magunguna, ai na faɗi masarautu gaba ɗaya, duk waɗannan da na faɗa. Mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam, wannan tsayuwar da na yi a madadinsa ne nake wakiltarsa. Da haka duk abin da kuka ji na faɗa da yawun bakin mai girma gwamna ne. Ina tuna mu murna a irin wannan zama. Jihar Kano tana alfahari special assistant da cewa to the executive governor on herbal medicine affairs duk Najeriya. Wannan mukamin yadda aka bincike, jihar Kano ce ta fara sa. Ina taya kuma ina taya mu gaba ɗaya. Jin daɗin gwamnati lokacin da aka yi, farkon abin da ta fara yi na tagomashi shine haɗe kan masu magungunan gargajiya a duk inda suke, don a tsame tsaba daga cikin tsakuwa, waɗanda suke cutar da harkar maganin gargajiya, waɗanda suke 'yan wato bori ne a cikin masu magungunan gargajiya, wanda suke gwada gwaji ne a cikin masu, a tace su, a tabbatar da ingantattu, fitattu, ingantattu waɗanda suke su ne masu magungunan gargajiya. Ta ba da damar a fitar da duk alƙalma wanda ta sahale abu ƙananan hukumomi 44 a je ko ina a yi taro na ƙididdige adadin masu magungunan. Ni ne na wannan taro tare da haɗin kan waɗannan sarakuna da kuke ganin su gaba ɗaya, domin su ne 'yan advisory ɗin nawa a lokacin da na yi. Duk ga nan har yanzu muna tare da su. Ga dakta nan da DCG ne a hukumar Hizba, har yanzu ma kuma yana nan ana bugawa da shi, a yanzu ma yana tare da harkokin maganin, kuma mutuminmu ne akan harkar magani. Allah ya saka masa da alkhairi. Bayan wannan, a nan jihar Kano ne aka taɓa yin taro wanda gwamnati ta ce ba ta taɓa ganin wani taro na wata al'umma wanda za a ce masu sana'ar ɓangare kaza ba tun da aka yi ta. Sun ce ba su taɓa ganin kamar lokacin da aka kira taron masu maganin gargajiya a fadar mai girma gwamnan jihar Kano a nan Coronation Hall, aka cika shi cikar kwari, ba taɓa irin wannan taron ba. A nan ne mai girma gwamna ya ce wannan kasuwan nan ta Holborn, ya ce a dankawa masu magungunan gargajiya. Kuma in ba manta ba, nan aka yi ta zuwa ana rijista, aka mallaka masu da yawa daga cikin wannan. A yanzu har yanzu akwai waɗanda suke da ofisoshi a cikin irin wannan gurin, kuma akwai ƙudurin gwamnati har yanzu akan wannan kasuwa.
Sannan mai girma gwamna ya ce a haɗa dukkanin bukatun masu magungunan gargajiya a kai masu, a kai babba, a kai majalisa. Muka haɗu da waɗannan bayin Allah, muka je majalisa, aka zauna, majalisa ta yi zama da mu, ta ce menene bukatunku masu magungunan gargajiya, yaya tsare-tsarenku, me kuke buƙata? Aka tabbatar da dukkanin bukatu. Har yanzu magana da muke, kudirin nan naku da kuka mika da bukatunku yana nan majalisa tana bibiyar su. Kuma da ɗan uwa ya zo ya ɗora, gashi nan Dr. Kamisu Kibiya, in Allah ya yarda nan ba da ɗaya ba za ku ji ta goma shi akan matsayin gwamnati dangane da masu magungunan gargajiya a nan. Jin daɗin wannan ne yasa mai girma gwamna ya ce to ɗorawa za a sake yi. Don haka bayan na sauka ya ce a samo wanda kuka gamsu, kuka yadda da gogewarsa da ingancinsa da daɗewarsa akan maganin da fahimtar maganin gaba ɗaya. Aka ce Dr. Kamisu Kibiya shi aka amsa wannan ti. Da haka a yanzu a yau shine babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamna akan harkokin magungunan gargajiya. Ina fatan za ku ci gaba da bashi haɗin kai. Jiya wannan tawaga mai albarka ƙarƙashin jagorancin Iji ta Ojudu da Profesa sun halarci fadar mai girma gwamnan jihar. A wannan zaman da na yi da shi sai da ce ya ake ce ranka da ana nan ana yin taron. Ya ce a ci gaba da cewa gwamnatin jihar Kano 100% tana tare da ku gaba ɗaya. A sanar da ku kuma cewa gwamnatin jihar Kano tana nan tana yin tsari wanda dukkanin masu harkokin magungunan gargajiya za su shigo a ciki. Kai ta ce hata fili da ake so a samu, yadda ita shugaba Oji ta nema, ta ce kai tsaye a sanar da ku in Allah ya yarda gonakai da filaye na shuke-shuke na tsirrai gaba ɗaya an ma same su. Ya ce da sanar da ku ku yi albishir cewa wannan an tabbatar maku da za a yi wannan. Sannan wani tagomashin ya ce kai ba wannan ba, za a yi ƙoƙari ma a tabbatar da board ta musamman. Ya ce a sanar da ku gwamnatin jihar Kano za ta yi board akan masu harkokin masu magungunan gargajiya. Idan wannan yana nuna wani abu, wannan yana nuna kulawar gwamnati ta jihar Kano akan ku masu magungunan gargajiya. Kun sani da irin yadda ake mana masu magungunan gargajiya, in mun zo koren mu ake ma, ba a buƙatar ma a zo, ba ne mu ake yi a kore mu, a kama waɗansu. Amma yau gwamnati ce take cewa taho, zo, ungo, karɓi, namu ne kai a cikin wannan tsari. Wallahi ku yi wa Allah godiya kuma ku ba da haɗin kai. In Allah ya yarda nasarar da za a samu a wannan tafiya ƙarƙashin wannan jagorancin waɗannan bayin Allah, Allah ne ya san iyaka. Kuma muna cikin tsarin, kuna cikin tsarin, suna cikin tsarin, maza da mata, dukkanin mai wannan harka ta ji a jikinta wannan abun nata ne. Kafin ko ina su kama a arewa, jihar Kano mu muka fara kamawa, mu za mu fara yi. Duk kowace jiha sai dai ta koyi daga inda jihar Kano ta fara in Allah ya yarda. Mai girma mataimakin gwamna yana cewa yana ƙara miƙa farin cikinsa, ya so a ce da kansa ya zo nan wakilcin da kansa yake cewa sai zo, amma ya san da abin da ya kamata a faɗa. Ya ce a sanar da mu, a sanar da ku 100% gwamnatin jihar Kano tare da ku. Kuma ya ce inda waɗansu buƙatu banda waɗanda ta faɗa, to ku haɗu ku rubuta ku tabbatar a bayar, mai girma SSA ya kai wa gwamnatin jihar Kano, za a aiwatar Allah ya yarda. Muna fatan waɗannan baƙi namu, yadda kuka zo mana da wannan tagomashi da wannan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Dukkanin waɗanda suka ba da gudunmuwa, abin sha'awa, jiya jiyan nan aka kira taron nan, jiya jiyan nan, amma duba yadda ɗakin taron nan gaba ɗaya ya ɗinke da jama'a saboda sha'awa da ba da haɗin kai da kula da shugabanci. Kamar yadda na tana ta maimaitawa, ku kula da shugabanci, shugabanci, ku tabbatar wannan ita ce hanyar da za a iya samun nasara. Mutukar ko da rabu, wancan ya ce nan, wancan ya ce, sai a ƙyale ku ku ta rigingimun ku. Amma in akwai murya ɗaya, sauti ɗaya, kira.
Da aka zo lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. A madadin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muna farin ciki da bihamdika,
Subhanaka Allahumma nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
الله الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو العزيز الغفار. Ya Allah, ka taimaki masu maganin gargajiya a wannan tafiya da muke ciki. Mai girma a wakilin gwamna, mune maka barka da zuwa. Uwar mu ta Afirka gabaki ɗaya a ɓangaren maganin gargajiya, gwagwarmayar da kike shekara 20 da wani abu a baya, yau Allah ya karɓi addu'a. Kuma muna ganin hasken wannan abu. Shekara 25 kike fama da wannan yaƙi. Yan uwanki masu magani famasi sun sha fama akan cewa lalle a ɗauke ki daga gurin domin su inganta maganin gargajiya fiye da nasu. To Allah ya karɓi addu'a mu, yanzu dai maganin gargajiya shi yake tafiya a duniya. Kuma muna godiya gare ki, Allah ya saka miki da alheri, Allah albarkaci zai ake gabaki ɗaya. Mai girma wakilin gwamna a nan, muna godiya ga mai girma gwamna da mataimakinsa bisa ga kyautar da suka yi mana da kuma ɗaurin gindi da kuma karɓar koke-kokenmu na masu maganin gargajiya. Mai girma sarkin magani da sarkin aska, mune maku barka da zuwa. Yan uwa shugabanni suka zo nan gurin, ga su Profesa Maryam a zaune duka. Yanzu dai wannan coordinator da aka baki, ni so ne a ce ke ce coordinator ta arewacin Najeriya. Hakika mun san mace ce wacce za ta yi koyi da Hajiya Maryam. Insha Allah za mu cimma biyan bukatunmu akan duk abubuwan da muke so na masu maganin gargajiya. Ya masu maganin gargajiya, an yi maganar registration. Ba za ka zama cewa ɗan ƙasa na gari ba ko mai magani na gari sai ka yi rijista. Muddin ba ka yi rijista ba, sunan ka fa a jabin mai magani, sunan ka jabin mai magani. Saboda haka a daure a yi rijista. Yan kudu sun yi nisa, wallahi nake gaya muku, a jihar Delta yanzu an samu mutum wajen 800 da wani abu wanda suka yi rijista. A ƙasar Yarbawa muna da mutum 770 wanda suka yi rijista. Saboda haka mu a nan Kano ko kuma arewa gaba ɗaya, wallahi har yanzu ba kai 120 ba, har yanzu ba kai 100 ba. Saboda haka dan Allah da Annabi, mu muke da magani, mu muke da magani, a gurin maki koyan magani. Dan Allah da Annabi, ku fito ku yi rijista, ku tabbatar da cewa a arewacin Najeriya an samu rijista yadda ya kamata, musamman ma garin mu Kano mai albarka. Saboda haka duk wanda ke tutiya da kasuwancin magani ko wani kasuwanci, da Kano yake tutiya. Saboda haka dan Allah ku fita mu kunya, ku ƙoƙari ku yi rijista da ƙungiya da kuma gwamnatin tarayya. Wannan shine abin da yake da akwai. Godiya nake saboda haka ga
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi bisa wannan jan hankali. Ranki daɗe da girman kujerarki. An ce ai ba za mu yarda ki tafi ba sai an faranta miki zuciya. Sai an nuna miki a Kano akwai masu maganin gargajiya. Akwai mutum biyu da za su yi sabantar juyarta a gaban darakta mai girma, a gaban kwamandan Hizba. Muna neman marafar magani ta Ɗanbatta ta zo ta yi mana sabatta juyatta na masu maganin gargajiya a nan gurin. Marafan maganin gargajiya ta Ɗanbatta tana gama sabatta juyatta. Muna neman wannan na Dawakin Kudu, wani sunansa Malam Ɗanladi Fari, zai zo yi mana sabatta juyatta a gaban mai girma kwamandan Hizba, a gaban mai girma darakta. Dukkanin kuma ku yi wannan gurin a hana ta gani, kada a yi haka, kuma kada a hana 'yan baya gani. Ai ta zo ta yi gaisuwa dama, ai ta san aikinta, ta san aikinta. Amin. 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 Cika da addu'a. Sai ki yi wa annabi ta ce a rufe da addu'a, sai ta kama aiki. Amin. Amin. Amin.
Da yawa ba a fahimci me ya faru ba. Bari na gaya muku abin da ya faru. Wannan addu'a da ta yi, mutanen da ta kira yanzu nan su kawo Hajiya Lakani. Kacaf sai gashi. Wannan daga mutanen ta yake, kuma yanzu aka kawo shi. Gashi nan an yi sharaf. To wannan shi ne maganin gargajiya wanda zai haka. A bashi maganin gargajiya, a bashi maganin zai bayar. Wane ne maganin bature? Ina maganin bature a nan? To ranki daɗe Marafa, za ki ɗan ce wani abu minti ɗaya?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku sanne da zuwa bayan Allah, duk wanda Allah ya sa ya zo nan taron nan namu, Allah Ubangiji ya kai kowa da kowa gidansa lafiya. Kuma haɗin kan nan da baiwar Allah nan ta neme mu da shi. Ta so mu, ta zame mana uwa, ta zame mana kaka, ta zame mana uwa goyon marayu. Allah Ubangiji ya saka mata da alheri, Allah Ubangiji ya kai ta gidanta lafiya. Allah Ubangiji ya banya, Allah ya fitar ki farin ke daɗe. Na gode.
Godiya muke. Ina ɗan Ladi Dawakin Kudu? Ina ɗan Ladi? Ranki daɗe. Za ki ga yadda ake sawalwala da taɓarya. Za a ga sawalwala da taɓarya. Alhamdulillah. Allahu akbar. Ita taɓaryar ma ta Najeriya ce.
I love Nigeria.
Ta. Physics. Eh mana.
Force of gravity. Force of gravity.
Kai ne maganin gargajiya. Hajiya, kin lura? La ilaha illallah. Kawai gwangwanin makwalati aka ɗauka aka saka a ruwa sai ga bakin magani. La ilaha illallah. An ba komai a ciki, ana saka shi a ruwa sai ga bakin magani. Allah ya zamaninka. Aha, an zuba maganin ne a ruwa, ya shiga ruwa ya fito bai jike ba. To kai ma ka gamu da naka aikin. Yanzu wannan maganin shigewa cikin jikinsa zai ba. Ba za ku ga ko ɗaya ba. Ya shige. Wane mutum? Wane mutum? Ko ɗaya ba zai ragu ba. Ya shige cikin jikinsa. Ya shige cikin jikinsa. Wane mutum? Wane mutum? Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. To jikinka, jikinka, jikinka kai.
Wannan magani ne aka kwaba.
Na'am. An kwaɓa magani da man kaɗanya ne ko da menene, gashi nan ya shafa. Gashi nan yana shafa. To, la ilaha illallah. Wane mutum, wane mutum, wane mutum. Gashi nan gizabo ne amma ya kasa kama jikin. Gizabo ne amma ta kaga dai wukan da kai ta huda. Yayi. Allah ya saka da alheri. To Allah gafarta malam, saboda lokaci wannan abu da ai faru, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da
Karim, a shugabanni, musamman a Hajiya Zainab Waziri Sharif, ina mata ban kwana ko barka da zuwa, kuma da godiya da ita da 'yan tawagarta, kuma da kwamandan Hizba. Ubangiji Allah saka masa da alkhairi a aikinsa na addini. Ita ma Hajiya Zainab mun gama Abuja, har ofishinta mun je kwanaki da su waziri a tawaga, mun ga yadda ta mutunta ɗan Kano, ta nuna wa masu maganin gargajiya ƙauna. Ubangiji Allah saka da alkhairi. Wannan ainihin wato abin da na sa a tabarya magani ne, saboda haka akwai irin amfani da yake yi ga namiji wanda ya zamo shedanu suka shafe shi. Banda wannan, shi kuma wancan magani, to ke da kike a kudu, ma'ana magani ne na makaru ko an mutum tsafi ya mana kansa, wato ya juye ɗaya kansa ya juye, ko kuma irin agumi ɗin nan, in Allah ya za a sha shafa jiki, ko a sha a nono, ko a sha a shafe jiki da ruwa cikin yardar Allah. Wancan kuma dama abubuwa ne a cikin magunguna bayan ya zazzaɓi da ciwon kai, to akwai abu da ake kira tauri. Ni kuma almajirin masu maganin gargajiya ne. A taƙaice, duk wanda ka bi, in dai kai biyayyar, to za ka samu tambayar kakan mutum. Saboda haka iyayenmu da shugabanninmu sun koya mana biyayya, don haka muna da maganin kowa da kowa da ya gada, ba don mun isa ba, a'a, don mun bi su. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Da yi da yi raƙumi ne yake ci, amma yau ga mutum yana cin kai. Raƙumi ne yake ci, amma yau ga mutum yana cin kai da yi banki na ne. Maganin gargajiya ke, maganin gargajiya ke. Ya isa, ya isa, godiya muke yi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To shi kenan, a ɗaya ne, a ɗaya ne kaya a taro.